من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الحديث هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 5 ga watan Ramadan, hijira 1443, wanda ya zo 6 ga watan 4, 2022. Muna nan a cikin Suratul Baqara, za mu tashi aya ta 186. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم، تختانون أن حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya ta 186 ana tsakar bayani akan azumi, sai kuma aka shigo da maganar addu'a domin a nuna mana lokacin azumi lokaci ne da ya kamata musulmi su mai da hankali wajen addu'a, mai da hankali lokacin buɗe baki da lokacin sahur, da kuma lokacin da mutum yake halin azumi ya dinga gaya wa Allah damuwarsa da bukatarsa da abin da yake so Allah ya masa duniya da lahira. Domin Allah ta'ala ya san ka, ya ji ka, yana da kirki, ba shi da rowa, kuma kaga ya ba wasu, kuma taskarsa ba ta karewa saboda masu roƙo. Allah ta'ala ce wa iza sa'alaka ibadi, idan bayina suka tambaye ka anni, game da ni, fa inni qaribun, ka ce musu ni ina kusa. Wato wannan tambaya din ana cewa an yi ta ne ko kuwa za a yi ta ne, ko kuwa in an tambaye ka ga amsar da za ka bayar. Ɗayan uku ne a nan gurin ya faru, cewa idan bayina sun tambaye ka game da ni, suna son su roƙi Allah ko su gaya masa damuwa ko su kai bukatu, kamar yadda wata rana sahabbai suna ambaton Allah da ƙarfi, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ku sassauta wa kawunanku, wanda kuke kira ba nesa yake da ku ba, yana jin ku, yana ganin ku, kuma yana jin duk abin da kuke faɗa. Don haka ba sai kun ɗaga murya kun yi ihu sannan zai saurare ku ba.
Shine ma'ana ta ɗaya kenan, cewa ko dai idan bayina sun tambaye ka game da ni, ga amsa, ko kuma na biyu, an riga an yi tambayar cewa Allah a kusa yake, wato mu gaya masa bukatu, mu gana da shi, ko kuma a nesa yake, mu kwalla masa kira. Sai amsa ta zo cewa idan bayina sun tambaye ka game da ni, ga amsa. Ko kuma a'a, wato in an yi tambayar, inda za a tambaye ka, to ga amsar da za ka bayar. Mu lura da kyau, dukkan tambayar da aka wa Annabi alaihi salatu wassalam a cikin Alqur'ani, wacce Allah ta'ala ya aiko da amsa, akan sa kul, amma a nan ba a ce kul ba, saboda ba a son wani ya shiga tsakanin Allah da wato bayinsa. Idza sa'alaka ibadi anni, idan bayina suka tambaye ka game da ni, fa inni qarib, ina nan kusa da su, ina amsa bukatar su, ina amsa roƙon su, ina yaye damuwar su, ina yaye bakin cikin su, ina sane da halin da suke ciki. Cewa Allah subhanahu wataala yana sama ko istiwa'i akan al'arshi da ya dace da shi, ba shi yake nufin ya yi nisa daga bayinsa ba. Yana sanin halin da suke ciki da damuwarsu da bukatunsu. Za mu ga can yas'alunaka anil ahilla, sai ce mai qul hiya mawaqitu linnas. Suna tambayar ka game da jaririn wata, ka ce wannan bayani ne akan lokuta na mutane. Yas'alunaka ma za yunfiqun, qul ma anfaqtum min khairin, nan ma sai da aka sa ku. Yas'alunaka anil shahril haram qitalin fihi, qul qitalun fihi kabir. Yas'alunaka anil khamr wal maisir, qul fihi ma ithmun kabir wa manafi'u lin-nas. Yas'alunaka anil yatama, qul islahu lahum khair. Wa yas'alunaka anil mahid, qul huwa adhan. Yas'alunaka madha uhilla lahum, qul uhilla lahum at-tayyibat. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, qul innama ilmuha. Yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha, qul innama ilmuha inda Allah. Wa yas'alunaka anil anfal, qul al anfalu lillahi war rasul. Wa yas'alunaka anir ruh, qul ar-ruhu min amri rabbi. Wa yas'alunaka an dhil qarnayn, qul sa'atlu alaykum minhu dhikra. Wa yas'alunaka anil jibali, fa qul yansifuha rabbi nasfa. Kun ga ko ina ana sa ko ina an sa kul, amma a nan ba sa kul ba. Wa iza sa'alaka ibadi anni, ibadi wato bayin Allah kashi kashi ne. Akwai bayin Allah muminai salihai nagartattu, waɗanda dama sun fi kowa sanin Allah kuma sun san komai a hannun Allah yake. Da aka damuwarsu da bukatunsu suna kai su ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai kashi na biyu kuma bayi waɗanda suke gauraya sabo da biyayya, waɗanda su ma ana sanar da su cewa Allah yana amsa addu'arsu. Akwai kuma bayi ma da suka yi nisa da Allah, waɗanda watakila ma ba ma sa addinin ko ba su yarda da Allah ba. Irin waɗannan idan sun shiga yanayi wanda yake mai ban tsoro, sai kaga sun manta da komai, sun koma zuwa ga Allah, shi kaɗai suke roƙo. To da yake Allah mai jin roƙon bayinsa ne, ko da sun kangare masa, akwai lokacin da za su roƙe shi buƙata kuma ya ba su. Haka nan Iblis, duk da Allah ya la'ance shi ya tsine masa, amma ya roƙi wata buƙata kuma Allah ya bashi. Ya ce rabbi anzurni ila yawmi yub'athun, qala innaka minal munzirin. Ya ce ya Allah, ina son ka tsawaita raina, kada na mutu har sai lokacin da alkiyama ta zo. Allah ya ce to na baka wannan damar, ba zan ɗauki ranka ba. Da haka kenan Iblis ya yadda ba mai iya baka rai ka ci gaba da rayuwa ba mutuwa sai Allah. Shi yasa da buƙata ta same shi sai kai ta ga Allah, cewa yana son Allah ya bashi tsawon rai, baya son a yi masa gafara ko a yafe masa, amma yana so a bashi tsawon rai. Allah ya ce to na baka tsawon rai. To kaga ashe kenan ya san ba mai ba da tsawon rai sai Allah, shi yasa ya koma zuwa ga Allah ya nemi ya bashi tsawon rai. To annabawa da yake sun fi kowa sanin Allah, in ka duba Alqur'ani zaka ga waɗanda suka fi kowa roƙon Allah da kai masa damuwa ba kamar annabawa. Mu duba Annabi Adam alaihi salatu wassalam, lokacin da ya ci bishiya shi da matarsa Hawwa, sai suka yi addu'a suka nemi gafara, rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi. Wannan kalmomi da Annabi Adam ya karanta, rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Sai Allah ta'ala ya amsa masa wannan buƙata, ya kuma yaye masa wato Ya koma zuwa ga Allah. Haka nan za mu ga Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam yayi addu'a iri-iri a cikin Alqur'ani: Rabbi gifirli wal walidayya waliman dakhala baytiya mu'minan walil mu'minina wal mu'minati. Kun ga Annabi Nuhu yayi addu'a, yace: Rabbi inni maghlubun fantasir. Allah, an rinjaye ni, ka ɗau fansa. Fa fatahna abwaaba as-sama'i bima'in munhamir. Sai Allah ya amshi addu'arsa: Rabbi la tazar 'ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Waɗannan addu'o'i ne saboda su annabawa sun san duk wata damuwa ka kai ta ga Allah, Allah zai yayi. Shi yasa ya addu'a, kuma Allah ya amshi addu'ar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, wanda addu'ar har da mu ma ya saka a ciki: Rabbi ghfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan. Sai ce walil mu'minina wal mu'minati. Wannan addu'a ta hada da duk mu'mini maza da mu'minai mata. Annabi Ibrahim kuwa alaihi salatu wassalam, Allah ya kawo mana addu'o'in Annabi Ibrahim a gurare da dama. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana ij'alna muslimaina laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi ij'al hadha al-balada aminan وجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. Kun ga wannan duk addu'o'i ne, yawa ƙasarsa addu'a, yawa zuriyarsa addu'a, yawa garinsa addu'a, Allah kawo zaman lafiya. Ashe duk wanda yake wa ƙasarsa addu'a Allah ya kawo zaman lafiya da lafiya, to ya yi koyi ne da Annabi Ibrahim. Rabbi ja'al hazal balada aminan. Allah ka sanya garin nan ya zama akwai lafiya, akwai zaman lafiya. Ina wannan addu'a da muke yi cewa Allah ya kawo wa ƙasarmu Najeriya lafiya, ya kawo wa ƙasarmu Najeriya zaman lafiya, ya kawo mana da fitintunu. Ashe addu'a ce muka ɗauko a cikin Alƙur'ani wacce Annabi Ibrahim ya wa garin Makka. Har yau garin Makka za ka ga zaman lafiya a garin Makka akwai shi sosai. Saboda wannan addu'a har yau suna cin moriyar wannan addu'a. Annabi alaihi salatu wassalam an tambaye shi yayi bayanin kansa, sai ya ce ni ne bisharar Annabi Isa, ni ne addu'ar Annabi Ibrahim. Da yake rabbana wa ba'ath fihim rasula, Allah ka aiko musu jakada. To wannan addu'a, Annabi Musa alaihi salatu wassalam yayi addu'o'i da yawa. Daga ciki lokacin da ya faɗawa wani mali ya mutu, sai ya ce rabbi inni zalamtu nafsi faghfirli. Sai Allah ya ce mi fa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah ya ce fastajabna lahu wa najjaynahu minal gham kazalika nunjil mu'minin. Bisa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce in kana da damuwa ka ɗauki wurin wannan addu'a kai ta yi, za ka ga abun mamaki. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Saboda ita kadai wannan addu'a ɓangare uku gare ta. A cikinta akwai kalmar tauhidi, a cikinta akwai tasbihi, a cikinta akwai istighfari. La ilaha illa anta ne wannan kalmar tauhidi, kuma kalmar tauhidin ma a matakinta na ƙarshe akwai la ilaha illa hu, akwai la ilaha illa Allah, akwai la ilaha illa anta. Wato kai tsaye kuna magana da Allah ne. Sannan ce subhanaka, subhanaka ne tasbihi, inni kuntu minaz zalimin, istighfari da neman tuba. Shi yasa kaga ya hada da kalmar shahada da tasbihi da kuma neman gafara. Isa Allah ya ce fastajabna lahu. In kana da damuwa malam, ka ɗauki wuridin wannan ka je kai ta yi, za ka ga abin mamaki. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah ya ce fastajabna lahu. Haka nan Annabi Ayyub alayhi salatu wassalam, lokacin da ya gamu da jarabawa ta ciwo ta larura, ‘ya'yansa suka ƙare, dukiyarsa ta ƙare, dabbobi suka ƙare, kowa ya gudu ya bar shi saboda ciwo da larura. Sai ce anni massani yadurru wa anta arhamur rahimin. Allah, ciwo ya same ni, amma na san kai wa anta, saboda magana suke kai tsaye da Allah, wa anta arhamur rahimin, kai mai jin kan masu jin kai ne, kai ne mafi jin kan masu jin kai. Wani mai jin kai da kai ya koyi. Sai Allah ya ce ne fastajabna lahu wa kashafna ma bihi min dur wa atainahu ahlahu wa mithluhum ma'a. Na dawo masa da duk abin da ya rasa saboda amsa addu'arsa da Allah ya sai da aka masa ruwan gwal. Ka taɓa Hadisin Bukhari, yana zaune kawai sai yana wanka, sai ga kawai gwal na zubowa daga sama kamar fari. Ya tashi ya ɗauki mayafi ya shimfiɗa, ya dinga tarawa, ya dinga tarawa, ya dinga tara. Allah ya ce, "Ayyub, ban wadatar da kai ba ne?" Ya ce, "Kware ka wadatar da ni, amma wa zai koshi daga rahama? Wa zai ce baya son ka karo masa?" Kun ga abin da Allah ya wa Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam. Haka nan za mu ga Annabi Zakariya, shi kuma ya tsufa, matarsa ta tsufa, ba shi da ɗa. Amma da ya tashi da daddare, hunalika da'a Zakariya rabbahu qala rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Annabi Zakariya ya tashi yana roƙon Allah ya bashi ɗa. Allah ya ce, fastajabna lahu, rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja, innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'ina. Allah ya bashi ɗa Yahya. Inna nubashshiruka bi ghulamin ismuhu Yahya. Saboda wannan addu'a da ya tashi yana yi da daddare, sai Allah ya bashi ɗa. Kun ga ashe sun san Allah, sun san bukatun da ake kaiwa Allah. Annabi Isa alayhi salatu wassalam, lokacin da mutanensa suka nemi a yi musu ruwan kaɓaki daga sama, dafaffen abinci a plate a shirye da ɗuminsa, sai ya ce me? Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Mun ga ya roki Allah cewa Allah ka saukan mana da kabaki daga sama, ya kasance idi a gare mu da na farko mu da na ƙarshen mu, kuma Allah kai mana arziki, kai ne mafi alherin masu azurtawa. Malam, ka ji lakanin samun arziki. Warzuqna wa anta khairur raziqin, warzuqna wa anta khairur raziqina. Kaga Annabi Isa alayhi salatu wassalam. Haka nan Annabi Shu'aib ya ce, alallahi tawakkalna rabbana ftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Ga Allah kadai muka dogara, Allah kai hukunci tsakanina da tsakanin mutane na da gaskiya. Ya wannan addu'ar. Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, lokacin da suka haɗu da Jaluta, ai yayi addu'a ko? Yace, rabbana afriq alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna alal qaumil kafirin. Allah ka kwararo mana haƙuri, ka ba mu juriya, ka ba mu haƙuri, ka tabbatar da ƙafafuwanmu, kuma ka taimake mu akan mutane kafirai. Kuma Allah ya bashi nasara, wa qatala Dawudu Jalut, ya kashe Jaluta. Annabi Sulaiman da Allah ya bashi mulki, saboda ƙarfin mulkinsa, a majalisarsa akwai mai ɗauko abu kafin ƙiftawa ido da bismillah. Ana atika fi qabla an yartadda ilaika tarfuka. Majalisarsa akwai mutumin da in ka ce yi min kaza, kafin ka kifta ido yayi. To sai addu'a ya ce, rabbi gifirli, Allah kai min gafara, wa habli mulkan, ka bani mulki, la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Ka bani mulkin da kada wani ya ƙara yin mulki irin nawa. Domin duk wanda ya samu mulki irin na Annabi Suleiman, ya zama tururuwa ma tana ramunta, kana jiwo maganarta, kuma kana aikin tsuntsu da wasiƙa Twitter, tura shi ya kai maka sako. Kaga wannan ba ƙaramin wato mulki ba ne. Shi yasa ya ce a dakatar da mulkin haka, kada a ƙara ba wani mulki irin wannan. Kai yanzu sai dai kai Twitter ta abin nan, amma ba za ka. To kun ga addu'arsa kenan. Haka na Annabi Hud ya ce, inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhizun bi nasiyatiha. Kun ga shi ma yayi addu'a. Annabi Lut alaihi salam, da Allah ya jarabce mutanansa da yin luwaɗi, suna yin barna, maza suna bin maza, mata suna bin mata, sai addu'a ya ce, rabbi najjini wa ahli mimma ya'malun. An ce wannan addu'a, wani malami lokacin da muke koyon tafsiri a gurinsa yake ce mana, idan kana yawan wannan addu'a, Allah zai tsare ‘ya'yanka maza da mata, ba za su shiga wannan barnar ba. Rabbi najjini wa ahli mimma ya'malun. Rabbi najjini wa ahli mimma ya'malun. Ka dinga yawan wannan addu'a a kanka da zuriyarka. Allah ya tsare ka, ya tsare zuriyarka, ka a samu masu maɗugo ko a samu masu luwaɗi a cikin zuriyarka. Ya wannan addu'a, rabbi najjini wa ahli mimma ya'malun, rabbin surni alal qaumil mufsidina. Allah ka taimake ni akan mutane mabarnata. Kuma Allah ya taimake shi, ya masa wahayi cewa ya tattara iyalansa ya bar garin, amma banda matarsa guda ɗaya.
Kowa ya waiwaya, sai ita ce za ta waiwaya. Sai aka halakar da ita saboda tana goya musu baya. Annabi Yusuf alayhi salam, bayan wahalar da ya sha, a ƙarshe Allah ya bashi mulki, ya bashi sarauta, ga annabta, sai ya ce rabbi qad ataitani minal mulki wa allamtani min ta'wilil ahadith fatiras samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Kun ga yayi addu'a cewa tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Haka babansa ya ce inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun. Ina kai karar bakin ciki na da bacin raina zuwa ga Allah, kuma na san wani abu a wajen Allah wanda ku ba ku sani ba. Sai addu'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An tambayi na Aisha, wace addu'a Annabi ya fi? Ke da kike zaune da shi shekara 10, wace addu'a kika ji manzon Allah ya fi? Tace caki Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Babu wata addu'a a duniya da ta kai wannan. Da me kake so? Da nan da can. Duk abin da kake so dai bai fi dai a baka nan a baka can ba. Ko akwai wani ƙari bayan wannan? Fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Allah ka ba mu nan, ka ba mu can. Saboda wani can kadai za a bashi, wani kuma nan kadai za a bashi, wani kuma ba nan din ba can. Shi yasa Allah ya ce in kana roƙon nan kadai zaka rasa can. Wa minan nasu may yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Mai cewa Allah ban duniya kawai, to ba shi da rabo a lahira. Dinga ban duniya, ban duniya, ban duniya, Allah duniya, Allah duniya, tunaninka duniya, lissafinka duniya, kukanka duniya, dariyarka duniya, bakin cikinka duniya, farin cikinka duniya, shigarka duniya, fitarka duniya, komai akan duniya kawai. Ka zama ba duniya. Don ka ci sa'a an baka nan ɗin kaɗai, sai ka je can ko baka yi aikin komai ba. Amma ka roƙi Allah fi duniya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Allah ka sa mu ci a nan, mu ci a can, mu samu a nan, mu samu a can. A nan duniya a dama da mu, a lahira mun je ma can a dama da mu mu wuce. Kaga ba addu'a da ta kai wannan. Akwai buƙatar ta wuce wannan? Shi sa wani sahabi da yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima, sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce roƙi da abin da kake so. Sai ya ce a bani in je in yi shawara. Rabi'a kenan, ya ce a bani dama in je in yi shawara. Ya je ya yi shiru, bai shawara da kowa bai ta lissafi, to ni yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ban dama in roƙe shi, to me zan roƙa? In kai ne ya za ka yi? Ku duba tarbiyya ta sahabbai malam. Sai ya dawo ya ce ya Rasulallah, na yanke shawara. Ya ce to me ka yanke? Sai ce as'aluka murafaqataka fil jannati, ina son in zama kusa da kai a aljanna. Sai ce akwai wani abun kuma? Ce a ya isa. Ya ce to wa ka nema shawara baka wannan shawara? Ya ce ban yi shawara da kowa ba, zuwa ne kawai ne tunani na ga in na roƙi duniya to abin duniyan nan ko na ƙare ko ya ƙare. Haka duniya ba ta da wani tabbas da za ka zo ka ɓata lokaci a kanta. Sai na roƙi aljanna da kuma aljannan ma in zama kusa da kai. Sai ce fa'inni ala nafsika bi kasarati sujud. Yawa to ka taimaka min akan ka, kai kuma ka yawaita sujjada. Da haka sai sallah yake ta yi saboda zai zama makocin Annabi alaihi salatu wassalam a cikin aljanna. To kun ga wa iza sa'alaka ibadi anni, idan bayina suka tambaye ka anni game da ni, fa inni qaribu, ce musu ina kusa. Ujibu da'awatad da'i, ina amsa kiran mai kira. Da'awa zai iya zama du'a'u mas'ala ko du'a'u ibada. Du'a'ul mas'ala, ka gaya wa Allah, Allah ina son ka bani kaza, ko ina son ka tsare ni kaza, ko ina son ka yaye min kaza. Wannan addu'a ce ta neman wani abu a yi maka wani abu. Akwai kuma du'a'ul ibada, kawai ka tashi kai sallah, kai azumi, ka je haji, kai baka ce wa Allah komai ba, amma wannan ibadar da kake yi an san abin da kake nema shine yarda Allah, wanda kuma Allah iya yarda da shi shine zai wuce ranar alkiyama.
So da haka ko dai ka gaya wa Allah buƙata, du'a'u mas'ala, ko kuma ka tashi kai ta ibada, kai ta tasbihi, kai ta tahmidi. Yanzu wanda ya ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan zikirin guda shida, ba wani zikiri a duniya da ya kai girman waɗannan guda shida. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce subhanallahi tamla'ul mizan, walhamdulillahi tamla'u ma bainas sama'i wal ard. In ka ce subhanallah, za ta cika maka sikeli. Kalimatani khafifatani alal lisan, thaqilatani fil mizan, habibatani ila Rahman, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. To yanzu ka faɗi wannan, ai ba roƙo kai ba, ka yabawa Allah ne, ka tsarkake Allah, ka jingina wato yabo da kirari ga Allah, ka tsarkake Allah daga tawaya da mutuwa da kishiya da mata da ɗa da haihuwa, duk ka korewa Allah an kace subhanallahi. Amma baka faɗi wata buƙata ba, amma a ciki akwai buƙatarka. Yadda ka girmama Allah nan, so kake Allah ya yadda da kai. In ya yadda da kai kuma sai ya baka aljanna. Haka akwai du'a'u mas'ala, akwai du'a'u ibada. Ka tashi kai bauta bauta Allah, wannan sunansa addu'a. Kuma ka roki Allah wata damuwa ka iyaye maka, wannan shi ma wato addu'a ne. Iza sa'alta fas'alillah, wa iza sta'anta fasta'in billah. In za ka yi roƙo, ka tashi ka roƙi Allah. In za ka yi magiya, ka yi wa Allah magiya. In za ka nemi taimako, ka nemi taimakon Allah. Yasa ce ujibu da'awatad da'i, ina amsa kiran mai kira. Ta wani ce, to ai ni na kira sau biyu ko sau uku na ji shiru. A kara makalla baka ji shiru ba. Eh, in dai ka gaya wa Allah buƙata, to Allah ya ji. Sai dai hanyoyin da Allah yake biyan buƙata ne suna da yawa. Wataran maslaharka in ka roƙi Allah abu, ya baka abun nan take, daidai da shi ko sama da shi ko kusa da shi. Wata ran ka roƙi Allah wata buƙata, Allah ta'ala sai ya tunkuɗe maka wata musifa ko wani bala'i da ya tunkaro ka, domin kai baka ganin musifa, baka ganin bala'i. Sai Allah ya tunkuɗe maka wannan musifar sakamakon wannan addu'a da kai. Wata ran kuma Allah zai amsa addu'anka ta harin barinka a yadda kake, da lafiyarka da komai. Domin baka gane cewa Allah ya maka abu sai ka je gurare guda biyar, sannan za ka tabbatar da cewa lalle a inda kake ɗin nan ka ce ka gode wa Allah. Akwai kurkuku, za ka je kurkuku ka tarar wani ƙaddara ta faɗa masa, an yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai, kuma ba kai ba ne. Wani ƙaddara ta faɗa masa, an yanke masa hukuncin kisa. Wani ƙaddara ta faɗa masa, an kama shi, tsautsayi ne ma, ba wa laifin ya tsautsayi ne yasa aka ritsa da shi, an kai shi an ajiye shi, fayil ɗin ya ɓata, alƙalin ya mutu. Na'am? Ba mai cewa ya fito, ba ma shari'a ake balle a gama, ba amma yanke masa hukunci balle ya san kwana nawa zai yi ko shekara nawa zai yi. To in Allah bai ɗora maka wannan musifa ba, ya kamata ka yi me? Ka gode wa Allah. Sannan ka biyo ta gidan mahaukata in ka fito kurkuku. Malam, ka je ka tarar cincirin da mahaukata waɗanda hankalinsu ya gushe. Wani in yayi tutu, kafin a janye shi ya cinye tutun. Wani malami yake cewa ya taɓa zuwa gidan mahaukata. Da ya je gidan mahaukata sai ya tarar da mahaukatan nan ga sunan da yawa, kowa da irin nasa haukan. Sai ya tarar da wani mahaukaci yana cewa shi ne Allah. Wani mahaukacin kuma yana cewa ƙarya yake, yana cewa ka shi annabi ne. Ɗaya mahaukacin yana ƙarya yake yi. Sai wannan mahaukacin ya ce ni annabi ne, sai ɗaya mahaukacin ya ce ƙarya kake. Sai malam ya ce ah, to wannan mai cewa ƙarya yake ai ya samu lafiya, shi ya kamata a sake shi. Sai suka ce bari a tambaye shi kaji me zai ce. Kai da kace ƙarya yake yi, me kake nufi? Ya ce ai ban aiko shi ba. Ce ta lalle ashe shi ne babban mahaukacin. Malam, ni'imar hankali, ni'imar hankali ba karaman ni'ima ba ce Allah yake mutane. Sannan ka wuce asibiti, Malam, ka je asibitin ƙashi ka ga yadda Allah ya jarabci bayinsa. Wani likita ya yanke masa ƙafa ɗaya, wani ƙafa biyu, wani hannu biyu da ƙafa ɗaya. Wani ya samu matsala a gadon bayansa, ba zai iya zama ba har ƙarshen rayuwarsa. Wani kuma ga jinya, ga kuɗin jinyan ma an kasa biya. Wani an rubuto miliyan 9, miliyan 20 za a fita da shi waje, ba inda za su samu wannan kuɗin. Ana nan a kwance ana jiran ƙaddara. Malam, ka gode wa Allah. Na'am. Sannan ka bi wata makabarta ka ga matattu, Alhaji wane, malam wane, excellency wane, honorable wane, hajiya wance, duk ga suna a kwance malam, ajalinsu yayi. Kai da aka ƙara maka lokaci kake wasa da shi. Yasa wasu sahabbai guda biyu suka zo suka musulunta, ɗaya sai ya shahada, bayan shekara ɗaya sai ɗayan ya rasu. Sai sahabbai suke cewa wannan da ya shahadar ai yafi wannan da ya mutu daga baya. Sai Annabi alaihi salatu, a'a, wannan shekara ɗaya da ya ƙara akan na wannan, kun sa abin da yayi salloli, yayi azumi, yayi istighfari, yayi salati, ai tsawon rai alheri ne in zaka yi alheri da shi. Duba liman ɗala umuruhu wa hasuna amaluhu. Madalla ga wanda Allah ya ƙara masa lokaci kuma shi ya ƙara aikin ibada da wannan lokacin. Zaka kun ga dama ce mutum ya samu, kai ya amfani da ita yadda Allah ya bashi wannan damar, kada ya wasa da ita. To Allah yana amsa addu'a ta hanyoyi da dama. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce babu wani musulmi da zai roƙi Allah wata buƙata face mutukar babu sabo a ciki, babu kuma yanke zumunta, sai Allah ya bashi ɗayan abubuwa guda uku daga wannan buƙatar tasa. In ma dai a gaggauto masa da wannan addu'ar da ya yi ya ga biyan buƙata, ko kuma Allah ta'ala ya aje masa a asusun lahira. Addu'a ka sai a juya ka ta dinga komawa aiki na ƙwarai, ana aje maka ita a lahira. Wani zai zo ranar alkiyama, in ya shiga aljanna ya ga irin tarbar da aka yi masa, da irin gidan da aka bashi, da irin karrama shi da aka yi, ce kai, ina na samu wannan aikin? A ce addu'o'in nan ne da kai ta yi, Allah ban kaza, Allah ban kaza, shine Allah ya ta tara maka su, yau kake ci moriyar su. Sai mutum ya yi burin ina ma ba amsa addu'a sa ko ɗaya ba, da an tattara masa a lahira. Sannan wata addu'ar zuriyar ka za ta bi. Akwai mutanen da za su yi abin arziki sai Allah ya saka wannan a cikin zuriyarsu. Muna karanta tarihin Mahmud Husari, babban malamin nan masanin Qur'ani na duniya. Mahaifinsa Husari ɗin nan daga tabarmar keso ne. Mahaifinsa yana sana'ar yin tabarmar keso. Idan ya yi kamar guda 10, ‘yan ribar da ya samu na ƙwaya biyu sai ya je ya shimfiɗa a masallaci. Sai ya ce so nake Allah ta'ala ya wa zuriya ta albarka. In ya je ana makaranta allo sai ya kai tabarma gurin, ya ce a dinga kwantawa, Allah ya masa albarka, ya wa zuriyarsa albarka. Malam, ana te masa addu'a, ana te masa addu'a, a cikin zuriyarsa sai Allah ya fitar da wannan matashin. Tun yana ɗan shekara 11 ya haddace Ƙur'ani, yake ba da sallar tahajjudi a ƙauyensu. Har aka zo aka yi masa interview a Azahar, aka ɗauke shi, ya sakandare Azahar, ya jami'a Azahar, ya gama, ya zamo aka yi masa interview, aka ba shi lambar ƙwararren masanin Ƙur'ani a duniya. Aka yadda cewa ya sajjala Ƙur'ani duk duniya a ji. Lokacin da ya je aikin haji ko 1971 ne, aka ce yana filin Arfa da ya karatu sai mafi yawan mutane da suka yi kuka a gurin. Ku duba, har yanzu muryarsa tana nan. Har yanzu ka buɗe sai ga kamar yana nan da rai yake maka karatu a gabanka, tare da yayi shekaru da yawa da rasuwa. To kun ga wannan addu'a ce mahaifinsa yayi abin kirki, aka yi masa addu'a, Allah ya fitar da masanin Qur'ani a cikin zuriyarsa. To da aka iyayenmu su ba su damu da su addu'a sai an karɓa musu ba. Sun san duk addu'an da suka yi Allah zai saka a tsatsansu. Sai kaga Allah ya fitar da wani mashhurin mai arziki ko mashhurin malami ko mashhurin shugaba mai adalci a cikin zuriyar waɗanda suke yin addu'a. So da haka kawai kai dai ka gaya wa Allah buƙata kuma ka kyautata masa zato. Udu Allah wa antum muqinuna bil ijabati. Ku gaya wa Allah kuna masu sakankancewa da yarda, kuna kyautata wa Allah zato cewa zai amsa muku. Wa antum muqinuna bil ijaba. Wa alamu annahu la yastajibu du'a min qalbin ghafilin lahin. Idan zuciyarka akwai wasa, yanzu misali mutum ya ɗauko waya yana wasa, Allahumma ghafirli, yana Allahumma ghafirli warhamni, wai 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 addu'a kake kuma kana wasa da waya a hannunka, ko ka shiga Facebook kana abin nan ko waye, kuma wai kana addu'a. Kun ga akwai wasa. So ake ka tattara hankalinka, ka fuskanci Allah, ka dinga bautawa Allah kamar ga ka a zaune a gabansa.
Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati. Da haka ya ce za a amsa muku ta wannan hanyar, ko kuma Allah ta'ala ya tunkuɗe maka wani sharri da zai sakame ka, da zai same ka sakamakon wannan addu'a da wato kai. Ibnul Qayyim yake cewa idan mutum yana addu'a sai musifa ta tunkaro shi, to za a duba girman addu'ar da girman musifar. Wataran musifar ta fi addu'ar girma, sai su karo da addu'anka da kuma musifar da ta tunkaro ka, sai wannan addu'ar ta rage ma wannan musifar taka tasiri, za ta same ka amma sai ta koma ɗan kaɗan. Wataran kuma addu'ar ka ta fi musifar girma, ka yi addu'a, ka yi addu'a, sai ka ga Allah ta'ala ya sa wannan addu'a taka sai ta tare maka wannan musifar. Wataran kuma addu'ar da za ka yi wato daidai ƙarfinta yake da musifar, sai su ta kokawa da musifar da addu'a, su ta kokawa, kai kuma kai ta harkokinka. Domin abubuwan da Allah ya kaddara za su samu mutum iri biyu ne: akwai alqada'u al-mubram, akwai kuma mu'allaq. Alqada'u wal qadar al-mubram, abin da Allah kawai ya kaddara ko me kake sai ya same ka, ko kana addu'a ko baka addu'a sai ya same ka abin mai daɗi ko mara daɗi. Akwai kuma alqada'u al-mu'allaq, wani qada'i ne Allah ya kaddara amma ya sa masa sharadi: in kayi kaza, kaza zai zo; in kai addu'a, kaza zai zo; in kai addu'a, kaza zai ɗauke; in kai addu'a, kaza zai zo. To irin waɗannan qada'in mu'allaq wanda Allah ya allakanta shi da faruwar wani abu zai sa abin ya sauka a kanka, to in kana addu'a sai Allah ya tunkuɗe maka wannan abin ko ya sauƙaƙa maka shi. Shine amfanin mutum ya yawaita addu'a. Kuma za mu ga Annabi alaihi salatu wassalam rayuwarsa gaba ɗaya zikiri ne da addu'a. Ya gaya mana rayuwarmu gaba ɗaya mu saka ta cikin zikiri da addu'o'i. Ala bi zikirillah tadma'innul qulub. In za mu shiga yamma, mu shiga da addu'a, zikirin safe kenan. In za ka shiga dare, ka shiga da addu'a, azkarus sabahi wal masa, zikirin safe da zikirin yamma, domin Allah ya baka kariya daga masifun da zaka tinkara lokacin da zaka fita waje, da kuma masifa da zaka tinkara lokacin da ka dawo. Domin shiga yamma da shiga safiya sai an shirya. Baka san me aka kunsa a safiyar ba, baka san me aka kunsa a yamma ba, amma waɗannan addu'o'i da zaka yi sai Allah ya kare ka, ka shiga yamma lafiya, ka shiga safiya lafiya. Asbahana wa asbahal mulku lillah walhamdulillah la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nas'aluka khayra ma fi hadha al-yawmi wa khayra ma ba'dahu wa a'udhu bika min sharri ma fi hadha al-yawmi wa sharri ma ba'dahu. Rabbi a'udhu bika min al-kasali wa su'il kibari. Rabbi a'udhu bika min azabin fin nari wa azabin fil qabri. Kaga kayi addu'a, Allah ya tsare ka da safe, ya tsare ka da yamma. In zaka shiga gida, kayi addu'a, Allah ya tsare ka da abin da ka taho da shi daga waje. In zaka fito, kayi addu'a, Allah ya baka kariya da abin da zaka tarar da shi a waje. In zaka kwanta, kayi addu'a ka kwanta lafiya. In ka tashi, kayi addu'a tashi lafiya. In zaka shiga ban ɗaki, kayi addu'a. In ka fito, kayi addu'a. Za ga zikiri da addu'a shine rayuwa gaba ɗaya. To mutum ya riƙe addu'a, ya riƙe zikiri, zai ga abin mamaki wato a cikin rayuwarsa. Shi sa Allah ce ujibu da'awatad da'i. Ko dai ma'anan ujibu da'awatad da'i, wato Allah ta'ala yana amsa addu'a, sai dai ba mu san surar da Allah yake amsa addu'an da ita ba, wato shine wannan na farko. Daga cikin malamai kuma akwai wanda suka ce ita wannan aya ujibu da'awatad da'i iza da'an, wato Allah ya dabaibaye ta ne da mashi'a. Ma'ana in ka roƙi Allah addu'a ɗin, Allah in ya ga dama sai ya amsa, in kuma ya ga dama ba zai amsa ba. Inda Allah ya ce bal iyyahu tad'una fa yakshifu ma tad'una ilaihi in sha'a wa tansawna ma tushrikun. Wato kadai Allah kuke kira, zai yaya abin da kuke kira zuwa gare shi in ya ga dama, kuma ku manta da abin da kuke hada Allah da abokan tarayya da shi. Sannan kuma addu'a a nan ta zo da ma'anar ibada, ujibu da'awatad da'i, ma'ana ina karɓar ibadar wanda ya min ibada. Sai ya zama ma'anarsa a nan shine ibada. Wa yastajibu allazina amanu wa amilus salihati wa yaziduhum min fadlihi. Allah yana amsawa waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, kuma yana ƙara musu daga falalarsa. Ma'ana ujibu da'awatad da'i, ina amsa ibadar wanda ya yi ibada, ma'ana wanda ya kira Allah ko wanda ya bauta wa Allah, Allah zai amsa masa bautar idan yayi da imani da ikhlasi kuma akan sunna.
Addu'a huwal ibada. Sannan a cikin malamai akwai wanda ya ce ujibu da'awatad da'i, ma'ana zan amsa addu'ar mai kira in ya cika sharaɗin karɓar addu'a. Ma'ana ba haka kaɗai za a amshi addu'a ka ba, sai ka cika sharaɗin addu'a. Daga cikin sharaɗin addu'a akwai al-ikhlas. Al-ikhlas, ka sa Allah, ka tsantsance zuciyarka ya zama Allah kaɗai kake nufi. Sannan akwai mutaba'a, wato ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan akwai athiqa billah, ka sakankance da Allah. Akwai al-yaqinu bil ijaba, ka ji cewa Allah zai amsa maka. Akwai hudurul qalb, ka halarto da zuciyarka. Sannan kuma akwai al'azmu ma'al jiddi fi du'a, ka ɗaure zuciyarka, kai harama, ka kuma ƙarfafa, ka ba da ƙoƙari a cikin addu'a ɗin. Sannan akwai abubuwan da suke sa ka yi addu'a a ƙi amsawa. Daga ciki akwai yalwata cin haram da shan haram. Akwai kuma gaggautawa, ka ce ni na yi addu'an nan na ji shiru. Akwai yawan saɓo da aikata laifuffuka. Akwai addu'a da yanke zumunta ko saɓo. Akwai kuma hikimar Allah, ka yi addu'ar Allah ya jinkirta saboda wasu dalilai da Allah ta'ala ne kaɗai ya shina. Sannan akwai abubuwan da ake so mutum ya kiyaye na ladubban da suke jawo a amshi addu'ansa. Idan an fassara ujibu da'awatad da'i iza da'ani, ina amsa addu'ar wanda ya kira ni in ya cika sharaɗin amsa addu'a ɗin. Wato shine muka ce akwai ikhlasi, mutum ya sa Allah a ransa lokacin da yake addu'a. Sannan ya fara, in za ka yi addu'a ka yi shimfiɗa da fara yaban Allah. Yanzu wannan sahabi da ya ce Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd la ilaha illa antal mannan ya badi as-samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu ya hayyu an as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na rantse da Allah, na rantse da Allah da rayuwata take hannunsa, mutumin nan ya kira Allah da sunan da idan an kira shi yana amsawa, in an yi roƙo yana biyan buƙata. To kaga irin taken da yawa Allah da irin sunayen da ya gabatar su suka buɗe masa ƙofa. Da haka kenan mutum ya yabo ga Allah, ya salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A cikin Jala'ul Afham na Ibnu Qayyim yake cewa wato idan mutum yana son addu'arsa ta shiga da wuri, to ya fara yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya faɗi buƙatar a tsakiya, sai kuma ya ƙara rufewa da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace addu'ar da salati ga Annabi suka ritsa ta, farkonta salatin Annabi, ƙarshenta salatin Annabi, yace to wannan addu'a ba ta dawowa sai an amshe ta. Saboda ka fara yabo ga Allah, ka yi salati ga Annabi, sannan ka faɗi buƙatar, sannan kuma ka ƙara. Sannan ana son naci, tunda abin nan ne ba naka ba ne. Saboda ka sa naci, kuma in ba a baka ba, ba wanda ya isa ya baka, to ka sa.